Sai Usman ya ce ma mutane, ya hau mimbar ya ce, inna ma qubida nabiyukum, ya ce abin sani kawai an karɓi rayuwar annabinku munzu 15 sana, ya ce shekaru 15 da suka wuce. Amma waqad ikhtalaftum fil qur'ani, yau gashi kun fara sassaɓa ma juna cikin alqur'ani. Shin bayan shekara 100, shekara 200, 300, 500, 700 zuwa 1000, in tun shekara 15 an fara samun saɓani, shin bayan irin waɗannan shekarun ya ka gani? Da yanzu kana nan kana kawo aya wannan cewa ai da ifiya ce, ka kawo aya wani ya ce ai maƙofiya ce wannan, ko mursala ce. An haɗa sojoji daga ina, daga ƙasashe daban-daban sun haɗu. Idan aka zo wajen sallah sai ji wannan na karatu daban, wancan na karatu daban, wannan na karatu daban, wancan na karatu daban. Akwai wata aya wadda annabi ma zai fassara, tafsiri ne yayi, wani sahabi ya rubuce shi, kuma wasu sun gada hannu ne sun ɗauka duka aya ce. Sai a zo ga karatun sallah sai ka ji mutum na karatun tafsiri. Abu ya rikici ya fara cakuɗewa. To dama annabi ya ce khuzul qur'ana min arba'in, ku riƙe alqur'ani ga mutum huɗu, min ibn mas'udin wa ubayyin wa mu'adhin wa salim maula abi Huzaifa. Ya ce ko bayan na wuce mutanen nan huɗu su karantar da ku qur'ani. Yace Abdullahi dan Mas'ud, ya ce sai Ubayyu, sai Mu'az bin Jabal, sa'annan na huɗu Salim Maula Abi Huzaifa. Sai Usman ya ce to cikin su wane ne yafi kowa iya karatun Qur'ani? Aka ce to manzon Allah ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar, wanda yafi kowa tausa al'umma ta cikin wannan al'ummar tawa shine Abubakar. Da ana biyar ta Abubakar kowa dan aljanna ne. Wa ashadduhum fi dinillahi Usman Umaru, wanda ya fi su riko, tsananin riko cikin addinin Allah shine Umar. Da ana bin ta Umar da an tashi tsaye an tankwar kowa, dole kowa sai ya bi Qur'ani yadda Allah ya saukar da shi. Yace wa ahyahum Usmanu, wanda yake kowa kunya cikin wannan al'ummar shine Usmanu, wanda duk da mala'iku kunyar Usmanu suke ji. Yace wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'adh, wanda yafi kowa sanin halal da haram cikin al'ummar Annabi shine Mu'adh ibn Jabal. Yace wa aqra'uhum Ubayy, wanda yafi kowa iya karatun Qur'ani shine Ubayy. Sai ce to a kira min Ubayy, ya ce kana cikin kwamiti wanda za su zauna su rubuta min Qur'ani, Annabi ya baka shaidan kafi kowa iya karatun Qur'ani. Yace wa yafi kowa iya rubutu? Wa yafi kowa iya rubutu? Kun san lokacin al'umma ummiya ce, bayan zuwa annabi ne aka fara koyon rubutun da karatu ko? Ko da aka haifi annabi garin Makka mutum ɗaya ya iya rubutu da karatu. Ko da aka aiko shi mutum 16 suka iya. Don haka adadin masu rubutu ƙalilan ne. Rubutu wanda yake kiliya kowa na iya karanta shi ko bayan shekara 1000. Sai aka ce to babu wanda ya iya rubutu kamar Zaid bin Sabit. To dama ai kuma yana cikin sakatarorin annabi masu rubuta mai wahayi. Yace a kira Zaidu, ya ce kai ma kana cikin kwamiti na. Wa yafi kowa iya shifta? Aka ce ai babu kamar Sa'id bin al-As. Yace to a kira shi, kai ma kana ciki. Wa yafi kowa iya kaza? Haka sai da ya tara waɗanda suka fi kowa iya abin da ake buƙata. Ya haɗa su su biyar: Ubayy bin Ka'ab, Zaid bin Thabit, Abdullahi ibn Zubair, Sa'id bin al-As da Abdurrahman bin al-Haris bin Hisham. Wa'annan su biyar ya ce to ku ne kwamitin rubuta Alqur'ani.